Labaran duniya daga Dala 360. Farko muhimman kanunsu. Majalisar Dattijai ta amince da naɗin alƙalai 11 a Kotun Ƙoli da Tinubu ya aike da su. Ƙungiyar 'yan canji a jihar Kano sun gamu da asarar Naira biliyan 78 a cikin makonni 3. Daga ƙetare, Hamas ta ce ba za ta ƙara sakin 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su ba sai an tsagaita yaƙi. Za mu kawo muku rahoton huɗubar Juma'a. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau muna Juma'a 9 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Disamba shekarar 2023. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Majalisar Dattijai a ranar Asabar ta tabbatar da naɗin alƙalai 11 na Kotun Ƙoli bayan tantance su da kwamitin Majalisar Dattijai mai kula da harkokin shari'a da kare haƙƙin bil'adama wanda Sanata Muhammad Monguno daga APC a jihar Borno ta Arewa ya jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aiki da sunayen alƙalan zauren majalisar bisa shawarwarin da Majalisar Shari'a ta ƙasa ta bayar don cike guraben da alƙalai da suka yi ritaya daga aiki. Alƙalan kotun ƙolin da aka tabbatar sun haɗa da mai shari'a Haruna Tsammani daga Arewa maso Gabas, wanda a baya ya jagoranci kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa, da mai shari'a Mori Odimen, da mai shari'a Jummai Sonke, da kuma mai shari'a Chidebi Uwa, da kuma mai shari'a Chioma Nwosu Ihene. Sauran alƙalan sun haɗa da mai shari'a Justice Obondi Obonya daga Kudu maso Gabas, da mai shari'a Stephen Ada daga Arewa ta Tsakiya, da mai shari'a Habib Abiru daga Kudu maso Yamma, sai mai shari'a Jamilu Tukur daga Arewa maso Yamma, da kuma mai shari'a Abubakar Umar daga Arewa maso Yamma, sai kuma mai shari'a Muhammad Idris daga Arewa maso Yamma. Ɗaukaka darajar alƙalan ta biyo bayan ƙarancinsu a Kotun Ƙoli, wanda tun daga lokacin shekarar 1999 ba a ƙara naɗa wasu sabbin alƙalan ba. Ƙungiyar masu hada-hadar canjin kuɗaɗen waje a jihar Kano ta bayyana damuwarta kan yadda mambobinta suka yi asarar sama da naira miliyan 278 a hannun 'yan damfara a cikin makonni 3 da suka gabata saboda rashin bin ƙa'idar sanin abokan hulɗa da sauran tanade-tanaden tafiyar da harkokin kuɗi na ƙasar nan. Shugaban kwamitin sulhu na ƙungiyar, Mansur Ismail, ne ya bayyana haka a lokacin da tawagar hukumar EFCC ta kai ziyara don wayar da kan 'yan ƙungiyar kan ƙa'idojin hada-hadar kuɗi da kuma rashin bin dokoki. Ya ce wasu 'yan canjin na faɗawa hannun 'yan damfara waɗanda ke amfani da sabbin ƙananan bankuna da kuma bankunan yanar gizo wajen hada-hadar kuɗi, yayin da matsalolin ke ƙaruwa ba tare da samun kafofin bibiyar kuɗaɗen ba. Da yake jawabi tun farko, Barista Sadiq Hussaini daga sashen shari'a na hukumar EFCC shiyar Kano ya gargaɗi masu gudanar da canjin da su nemi sanin ayyukan hukumar da sauran tsare-tsare da hada-hadar kuɗi a Najeriya, domin rashin sanin doka ne ba zai taɓa zama uzuri a wajensu ba. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora. Daga ƙasashen ƙetare, Hamas ta ce ba za ta ƙara sakin 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su ba har sai an tsagaita yaƙi. Hamas ɗin ta ce ƙungiyoyin Falasɗinawa sun dakatar da shirin sakin ƙarin mutane har sai Isra'ila ta amince da kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. A wani saƙo cikin harshen Larabci da Hamas ta fitar a shafinta na Telegram, ya ce akwai matakin da Falasɗinawa suka ɗauka na ƙasa baki ɗaya cewar babu wata tattaunawa kan musayar fursunoni da waɗanda ake garkuwa da su har sai bayan Da Isra'ila ta amince ta kawo ƙarshen yaƙin. Ba a dai san wasu ɓangarori na Falasɗinawa da ke da alaƙa da wannan sanarwar. Islamic Jihad wata ƙungiya ce a zirin Gaza, ita ma tana riƙe da wasu 'yan Isra'ila. Ana ci gaba da tattaunawa don cimma sabon yarjejeniya kan yaƙin Alkahira, babban birnin Masar, duk da cewa tattaunawar da aka yi da farko ba a cimma komai ba, inda aka rawaito Hamas na cewa ba za su amince da wata yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi ba. Lokacin da aka tsagaita wuta na kwanaki 6 a watan Nuwamba, an saki 'yan Isra'ila mutum 105 da aka yi garkuwa da su bayan musaya da Falasɗinawa da ake tsare da su a yarjejeniyar da Isra'ila ta yi. Ga rahoton huɗubar Juma'a tare da Umar Ishaq Umar Sharaɗa.
A yau Juma'a limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa, Sheikh Malam Albaharu, ya yi huɗubarsa ta Juma'a akan tarbiyya. Ga yadda huɗubar tasa ta kasance.
Huɗubar mu yau ta yi bayani akan tarbiyya. Tarbiyya tana daga cikin ƙashin musulunci. Ita tarbiyya ta kasu kaso da yawa. Akwai tarbiyya ta hankali, akwai tarbiyya mutum ya tarbiyyanci kansa, ya ga shi kansa yaya yake ne. Sannan kuma da tarbiyya ta cin abinci, kamar inda ne bayani da za ka ga yara idan za su ci abinci sai an koya musu, yaro ya tankwashe kafarsa sannan ya ci abinci da dama, sannan ya ci a hankali, ba ya ci da gaggawa kamar suna ci da wani ba. Duk iyayenmu sun koya mana wannan tarbiyya. Akwai tarbiyya ta shan abin sha. Za ka ga wani yaron ya ɗau abu ƙad ƙad ƙad, sai a ci a sha a hankali. Wannan sha ƙarƙar ɗin likitoci sun ce yana cutar da mutum, cewar ko wata jijiya daga cikin hantarsa ko daga zuciyarsa za ta iya tsinkewa. Sannan kuma akwai tarbiyya ta mutum a koya masa ya ci abinci, a bari idan abinci da zafi a bari sai ya huce, sannan sai mutum ya ci abincin, wato a cikin kwanciyar hankali. Akwai tarbiyya da mutum ake so ya koya 'ya'yansa ta bacci. Idan zai bacci, yaro kar ya rab da ciki, ya kwanta rigingine ko ya kwanta kwanciyar magirbi, sannan kuma ya kwanta a cikin nutsuwa, wanda duk iyayenmu sun koya mana irin waɗannan abubuwa. Akwai tarbiyya ta mukalaɓa. Idan mutum ina mukalaɗa da al'umma, maza ne ko mata, ko maza ne da mata, to sai ya san irin tarbiyyar da zai yi, yanda zai kyautata wa kowa da kuma yanda ba zai riƙa muguska wa mutane ba. Ita tarbiyya ta addinin musulunci tana bayuwa zuwa arziki guda biyu: arziki na duniya da arziki na lahira. Za ka ga wanda yake da tarbiyya ba daidai suke da wanda ba shi da tarbiyya ba. Za ka ga wanda yake da ilimi ba daidai suke da wanda ba shi da ilimi ba.
Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya faɗa. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa ɗauke da rahoton.
An gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Majalisar Dattawa ta amince da naɗin alƙalai 11 a kotun ƙoli da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya aiki zauren majalisar. 'Yan canji a Kano sun gamu da asarar miliyan 278 a cikin mako 3. Daga ƙetare kun ji cewa Hamas ta ce ba za ta saki 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su ba sai an tsagaita wuta. Karin maganar mu a yau cewa yake: hangen dala ba shiga birni ba. Hangen dala ba shiga birni ba, karin maganar mu a yau Juma'a kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran, Khadija Awal Cedi, sai Umar Ishaq Umar da ya sada ni da ku. Ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.